Assalamu alaikum wa rahmatullah, suna na Hafizu Uba wanda aka fi sani da Official. A yau kuma abin mamaki baya karewa. Akwai wani bako da muka yi dan Kano, ko kuma ce dan Najeriya, wanda ya kera fasaharsa kuma ya kera mota mai ɗauke da zubin trailer, wadda akalla wannan mota ne ina ganin cewa ni inda ba a sanar da ni ba zan iya zata ta gaske ce, saboda irin yanayin yadda aka komai da komai na gaskiya aka fitar da shi a zahiri. Malam, da farko zan so mu sallama da kai kuma ka gaya mana ɗan takaitaccen sunanka da tarihinka.
Assalamu alaikum masu kallo. Sunana Muhammad Sagir.
Muhammad wa?
Muhammad Sagir sunana.
Ok, a wace unguwa kake?
Ina Sheka Babban Layi.
Ok.
Babban Layi.
Shi nan garin Kano kenan.
Eh.
To, wani abu ne ja hankalinka na ga wannan tsaleliyar mota wadda na ga tana yin gaba tana yin baya, kuma har ta ɗan yi gajeren tafiya, wanda za mu iya cewa nau'in zubin tirela? Me ya ja hankalinka kai wannan abu?
Sabida suna bayan sha'awa ne ina gan su akan titi. Shi ne ce to bayan an fitar da su ni ma ya kwali yadda zan dinga yin abubuwa na a gida, ina jin sha'ani, ina yin sha'ani sosai da sosai.
Ok, wannan shine na karo na farko da ka taɓa wannan haɗa wannan motar ta kwali, ko kuma a kuma ma ka taɓa haɗawa sai yanzu ne kuma Allah ya nufe ka kai zubin tirela kenan?
Eh to, na haɗa su da yawa kamar guda uku. Ita wannan ita ce ta uku. Su ma duk na kwalin, amma ƙananu ƙananu ne su.
Ƙanana ne kai guda uku kenan.
Eh, ƙanana guda biyu, sai wannan ita kuma ta uku babba.
To, kuma ganin yadda na ga, a ina injin ta yake, ko ita ba ta da inji?
Tana da inji, yana cikin wajen tayoyinta.
Ok, akwai injin ta. Kuma ana zuba mata mai ko kuma ya abin yake?
Ba su sa mata mai, sai dai a sa mata batir.
Batir. To, masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kuna jin daɗin kasancewa da yadda muka samu wani fasahi ko kuma wanda yake da fasaha yadda ya ƙirƙiri mota trailer zubin kuma ta kwali. Da fari dai za mu fita mu ɗan nuna muku irin yadda take zirga-zirga, duk da cewa nan gurin motar ta yi wa teburin girma. Za mu fita waje a ɗan kunna ta mu ga ta yi gaba ta yi baya don masu kallon mu su fahimci irin yadda motar take. Amma kuma wannan motar nake ga cewa akwai waɗanda suka baka gudunmawa gurin aikata wannan motar, ko kuma a da faɗi tashi kuɗaɗen ka ne?
Da kuɗina na yi su, ba wanda ya taimaka min gudunmawa. Haka ne na yi su ni kaɗai, ba wanda ya taya ni.
Ba wanda ya taimaka ma kuma ya baka gudunmawa. To, gaskiya dai muna kira ga shugabanni da su rinka duba irin wannan fasaha. Ƙasashen da suka ci gaba akwai yadda suke ba wa masu irin wannan abubuwa gudunmawa 100% wurin ba su kayan aiki. Wanda ita kwali yanzu ko kai aka tsare aka ce ka yi ta rodi ma, sai ka kwana nawa ba kai ba. Zan so in ji cewa a kwana nawa ka haɗa wannan abu?
Na haɗa ta ne a 3 weeks.
3 weeks, wato Sati 3 kana yi.
Sati uku kenan. Eh. Eh.
To, me ya fi baka wahala a gurin haɗa wannan motar?
Abin da ya fi bani wahala tayoyinta ne, su ne suka fi bada wahala.
To, a yaya da ya ka haɗa wannan tayoyin?
Su tayoyin su ma kwali ne, za a fitar da shape ɗin taya, sannan a yi mata naɗi duk na kwalin, sai a haɗa ya ta fitar da shape ɗin taya.
Ok, ba ma taya ba ce ba, kwali ne kenan.
Eh, kwali ne, ba taya ta samu ba, duk kwali ne. Komai ka gani a jikin motar kwali ne.
Komai da komai.
Eh.
Ka gaskiya muna kira ga shugabanni da su dubi wannan bawan Allah kuma su dubi ire-iren su masu kawo wasu fasaha da za su kai ga ƙasar nan da ci gaba, da a ba su gudunmawa 100% saboda ƙarfafa musu gwiwa. Wata Allah muna da irin wa'annan mutane da dama a Najeriya, kuma a Kano, kuma a local government ɗin mu mai albarka, wa'anda kuma ganin yadda wani ya yi hoɓɓasa ɗin ba a mai komai ba shi zai sa su ƙara dashishewa kuma su manta da fasahar da Allah ya ba su. Dukkanin ɗan adam ɗin da ka gani akwai fasahar da Allah yake ba shi. Tabbas wannan faɗa ce kuma ta zo daga majiya mai kyau, duba da irin yadda ba a yin mutum a yin shi a banza. Kowa za ka ga akwai baiwar da Allah ya bashi. Akwai ƙasashe da suke ba wa kowa dama a buɗe masa makaranta a ce ku yi kowa abin da ya ga dama, sai a yi amfani da fasahohin da kowa ya zo da su. Wala Allah mu ma ka ga a nan Najeriya mun fara haɗa motoci da jiragai da waye, duk da cewa akwai wanda shi ma ya haɗa jirgi. Ka samu wannan labarin?
Ban samu labarin.
To, akwai shi ma wanda ya haɗa jirgi amma bai kai ga fara shiga ba. Shi ma dai ya haɗa shi ne za a ɗan tuttura shi za a yi wannan. Da fatan gwamnati za ta kira ga irin waɗannan mutane, sannan kuma a ba su ɗan gudunmawa da ya kamata Domin ƙara ci gaba da zaƙulo wasu abubuwan da za su kawo wa Najeriya baki ɗaya gudunmawa da kuma irin yadda za a ke ajiyewa a wurin tarihi. Aƙalla wannan motar ta ci naira nawa kenan wurin haɗa ta da kai kenan?
Ta ci kuɗi da ba zan iya cewa ga kuɗin da ta ci ba.
Ta ci kuɗi da yawa sosai kenan. To wannan mota an shirya lokacin da za a ƙaddamar da ita ko a baiwa wani babba a Najeriya, ko kuma ka yi ta ne kawai domin a kalla ta ba mutane nishaɗi?
Eh, na yi ta ne domin a kalla ta ba mutane nishaɗi sosai ma.
To amma na san cewa masu kallon mu za su so su ji wannan mota an sadaukar da ita ga wani kamfani. A duba da irin yadda kowanne abu yake zuwa da daidai lokaci, zan so a ce idan ka samu tayin wani kamfani wanda zai siyi wannan mota ya ajiye ta kuma ya ajiye ta domin tarihi, za ka saida masa ne ko?
Eh, za a siyar mishi.
To zan so ka faɗa mana, ƙara gaya mana cikakken sunanka da kuma lambar wayarka wadda in an kirawo ka za a same ka, domin waɗanda suke da sha'awar yin wannan abu ko su siya ko a siyar musu da ita baki ɗaya domin su ajiye ta a filin tarihi, za su iya kiran ka ta wannan lamba kai tsaye. Zan so kuma ka kalli masu kallon mu, ka ɗaga murya ka gaya musu wannan lamba.
Sunana Muhammad Sagir, kuma lambar wayata ita ce 080 57 83 67 25.
Za ka iya maimaita mana da Hausa?
08057836725 shine lambar wayata.
To muna maraba da kamfani ko kuma waɗanda suke da buƙatar siyan wannan aba domin ajiye ta a filin tarihinsu. Na tabbata wannan aba idan kun siye ta ba za ku yi nadama ba, saboda ita ma ta shiga jerin abin tarihi. Dan wannan mota, kai, anya ni ma ba za a haɗa mun ba wadda za ta ɗauke ni?
Za a iya haɗa ma ita ma.
Wadda zan shiga?
Eh, amma ita kuma ba ta kwali za a haɗa, saboda kwali ba zai ɗauke.
Sai ta rodi ko ta caka.
Eh.
To masu kallon mu, kada ku manta dai kuna tare da tashar gidan TV zamani wanda kuka fi sani da Hausa TV. Kada ku manta ku danna subscribe, ku danna mana ƙararrawa, hakan zai ba ku damar kasancewa da mu a koda yaushe da muke kawo muku shirye-shirye. Na gode, daga ƙarshe nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ja ta baya tukun. Taho da ita.
Kai kaɗai ne. Ba a taɓa zaɓen mai ba sai kai. Wannan gaskiya ne. Duk wurin iska ne ba a taɓa zaɓen mai ba sai kai.
Ja ta baya.